Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka. Sunana Maryam. Yau insha Allah za mu duba yadda ake yin wannan bidiyo ɗin in Allah ya yarda, kuma za ka yi ta a wayarka. So in kana so ka yi wannan bidiyo, kana da buƙatar ka yi downloading applications guda biyu. Na ɗaya shine application Animation Maker, na biyu shine YouCut. So yanzu za mu je mu yi downloading wannan application ɗin, daga nan sai mu moving to step 2. Downloading na application ɗin shine step 1. Saboda haka za mu je Play Store. Idan muka je Play Store sai mu yi searching, za mu yi searching Animation Maker. So kun ga kamar yadda kuke gani, sorry, not this one. Yawa. Kuma kamar yadda kuke gani, ga applications ɗin nan kala-kala, so amma ga wanda muke buƙata mai amfani da shi, na wanda aka sa B ɗin nan, Benime Whiteboard Video Maker. So shine za ka yi downloading, za ka yi installing. So after shi, kun ga already na riga na installing, ga yana an sa installed. So bayan shi kuma muna da buƙatar video editor. Saboda haka za mu yi downloading YouCut. U ta kai da turanci, sai cut na cutting, na yankewa. So shi za mu yi downloading. Idan muka yi, sorry, na sa Y. So kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin, sai ka yi downloading ɗin shi. Already na riga na yi downloading ɗin shi a cikin wayata. To yanzu idan ka yi downloading wannan applications ɗin guda biyu, shine zai kai mu ga step 2. Step 2 shine haɗa video ɗin. To yanzu idan muka tashi, sai mu je za mu buɗe application na farko wanda muka fara downloading na Animation Maker ɗin nan, gashi nan wurin. Sai ka latsa wannan plus ɗin, plus icon ɗin. Idan ya buɗe, sai ka ba bidiyon ka suna, saboda in ka yi save ai kana da buƙatar ka ga sunan da ka bata. Misali zan sa Matop Up advert. Nan sai ka selecting dimension, amma zan bar shi wannan ɗin yanda yake a YouTube 1080 ɗin. Saboda haka zan sa create movie. So kafin ka fara wannan, ka fara movie ɗin, kana da buƙatar ka rubuta abin da kake so ka yi animation ɗin kan shi. Kamar misali ni ga nawa nan a paper na riga na rubuta, saboda haka zan zo sai in rubuta shi. Kun ga ya buɗe man first canva ɗinmu. Idan kana so ka ƙara wata canva, za ka latsa nan wurin wannan plus icon ɗin. To yanzu za mu koma first canva. Idan muka koma, bari ku gani, zan goge wannan. Yes. So kun ga za mu koma first canva. Saboda haka idan kana so ka kai adding text, wannan T ɗin za ka latsa, sai ka rubuta text ɗin da kake so ka add. Misali zan sa "Hello everyone". Shi misali a ce shine heading ɗina. So idan kun ga na rubuta ko idan ina so in canza color ɗin rubutun nan, zan latsa ga colors nan. Idan kuma bani buƙatar sai ina iya sa custom ɗin nan. Misali zan sa wannan pink ɗin, gashi na yi selecting. Idan ina so in ƙara ma rubutun girma, zan ƙara shi. Idan ina so in canza alignment, ga su nan wurin, ko ka maida shi tsakiya ko ka maida shi gefe. Idan kana so ka canza font, ga wannan A ɗin nan, capital and small letter, sai ka je ka duba su. Misali ina sa wannan ƙatoton, kun ga ga yanda yayi. So haka yake, sai ka sa ka latsa wannan tick ɗin. Idan kana so ka sa zanen hannun, ga hannu na inda aka sa hand, sai ka latsa shi. Idan ka latsa shi, sai ka zaɓa cikin wa'annan. Misali rubutun kawai kake so babu hannun, sai ka latsa wannan. Kana latsawa, ku tsaya ku ga in yi playing bidiyon. Kun ga sai ya riƙa rubutawa babu hannu. To haka yake. Idan kana so ka editing rubutun, latsa shi rubutun zaka latsa. Yawwa, idan ka latsa shi, sai ka latsa wannan pencil icon ɗin, sai ka gyara rubutun da kake so ka gyara. Misali can wurin ya ɗan matse mani da yawa, saboda haka zan ƙara tunda na canza font ne. Yawwa, kun ga ya bani space ɗin da nake so. To wannan shine. Tsayin ɗan ƙara, yawwa, to ina son ya zama haka. To idan kana so ka sa hoto a wannan same page ɗin, sai ka latsa wannan inda aka sa sticker, inda aka sa emoji ɗin nan. Idan ka latsa shi, sai ka latsa add image. Sai ka ɗauko image daga cikin wayarka ka sanya. Misali idan za a samu wani wanda yake, za mu gani cikin images ɗin da nake da shi. Yau bari in sa wannan ɗan kan ƙato-ƙaton kan nan wurin. Yau to kun ga na sa shi ko sai in ɗan rage mai girma kaɗan don ya zama ƙasan "Hello everyone" ɗin. Gashi. So sai in nan in kana so ka ƙara delay ɗin shi wurin rubutun, sai ka latsa nan duration. Ga delay shi ma sai ka ɗan latsa. Delay ɗin shine wurin shigowa sadda zai fara rubutun zai ɗan daɗe misali. Ga pause ne, in kana so ka pausing wurin shi misali, sai ka sa wannan tick ɗin, sai ka ƙara taɓa wannan hannun, sai ka sanya. Idan kana so a zana maka shi, sai ka latsa ka sanya.
Yawwa, shi ma yana da hannu. To ku tsaya ku ga mai play. Kun gani? Hello everyone. Gashi nan an ɗan yi delay ɗin sannan aka yi zana. So wannan shine. Idan kana so ka adding next page ko kuma ka sa music, nan za ka latsa music ɗin nan, ko ka yi magana. Misali, in yanzu ni ina so in yi magana, zan sa ni da kaina, zan latsa. Gashi nan zan yi ticking, na yi. To zan yi wannan sa tick, sai in yi play.
Hello everyone.
To kun ji ko?
Welcome to MarTop We provide graphic design services, website design, application design.
Kun ga gashi nan sun bani, sun ce microphone is occupied by other, saboda wannan already ina.
To kun gane abin da ya sa wannan biyu ta fito, saboda can da na latsa na yi magana, sannan kuma nan na sa wannan audio ɗin. Yanzu bari mu je mu ƙara latsa music ɗin nan, sai mu cire ɗaya. Misali, bari a cire wannan, sai a yi ticking wannan.
Hello everyone. Welcome to MarTop Up. We provide graphic design services, website design, application design.
So kun gani ko? So yanzu misali idan ba wancan audio nake so ba, zan ƙara latsa music ɗin, sai in yi deleting ɗin shi, sai in yi voice over. Zan yi deleting ɗin shi, sai in canza, in sa wannan tick ɗin. So tunda na yi, ina iya in yi play in jira.
Kun ga na latsa, sai in sa "Hello everyone", sai
Yawwa. To kun ji ko? So sai in yi wannan ticking ɗin. Idan na yi, ina tashi na yi wannan.
kun ga na latsa, sai in sa "Hello everyone", sai
Kun gani? So wannan shine yadda zaka sa video, zaka sa, ya sunan shi, voice over. Zan yi deleting. Yawwa.
"Hello everyone".
So kun ji ko? To wannan shine yadda zaka yi sa voice over ɗin. Idan kuma zaka ƙara wani Canva ɗin, zaka ƙara wani page ɗin, sai ka latsa nan wurin. Kana latsa, sai ka latsa text, ka rubuta abin da zaka rubuta. Misali, zan sa "Welcome to Matopop", sai in rubuta. Kun ga na sa insert. Ina iya in canza color ko in canza alignment ko in ɗan, yawwa. Kun ga na ɗan gyara shi haka ko? Yawwa, to yayi, sai in maida shi tsakiya. To idan na tashi ina son ƙara duration ɗin ya ɗan daɗe wurin rubuta, zan sanya. In ina son in sa mashi hannu, in latsa hannu, sai in sanya. Idan ina so in mashi in sa music, sai in latsa. Ina latsawa zan, to kamata ya ce music ɗin sai after ka gama video ɗin gaba ɗaya sai ka sanya music ɗin. Misali, tunda kun ga wancan page ɗin ya tafi ga wannan, amma tsaya mu gani. Welcome to Matopop. So let me play it from the beginning. So na yi deleting wancan kenan. The best thing dai da ya kamata shine idan ka haɗa wannan bidiyon, sai ka je wannan video editor, kan mu ja bidiyon da tsawo. So haka za ka yi duka haɗa canvas ɗinka, ka riƙa sa plus icon, ka rubuta text ɗin da za ka rubuta, sai ka sa hannu ya zana maka. Idan kuma kana son ka sa hoto, misali, bari in rubuta wannan text ɗin, in sa We provide graphic design services, website design, BTU, sorry, BTU services and more. So kuma gashi na sanya ko, bari in ɗan ƙara ragewa, yauwa, saboda ina son su ɗan, to bari in sa su tsakiya. To tunda na sa su tsakiya, sai in je misali in sa tick ɗin nan, in sa masa hannu. Su kowanne hoto ka sanya sai ka sa mashi hannu. Sai in je ina son image, in latsa sticker nan.
Yanzu ba zan ɗauko daga wayata ba, zan duba nan wurin. Zan duba business. Kun ga ina iya in ɗauki wannan. So na ɗauke shi, ina iya in sanya shi daga nan wurin. Bari in editing wannan hoton in ɗan rage shi, rubutun yayi yawa. Graphic design services, to bari a bar shi a nan wurin. Sai in yi cutting. Sai in ɗauko wannan image ɗin, sai in sanya shi. Kun gani na yi ko? To sai in sa next. Haka zan yi har in gama. So kamar yadda kuke gani, gashi na gama. Saboda haka yanzu zan yi saving. Gashi nan, sai in latsa wannan abun na sama wani mai kamar ƴar kamara ta bidiyo ɗin nan. Sai in sa sunan bidiyon. Misali zan sa advert. Sai in sa make a video. So bidiyon za ta yi, za ta gama. So kamar yadda kuke gani, gashi nan dai ta kusa idawa insha Allahu. Da ta ida za su bani inda zan je in yi playing ɗinta. So gashi ta ida, saboda haka idan na tashi zan sa play. Idan na sa play, yawwa, sai a bani option, sai in ɗauki wannan YouCut ɗin wadda muka yi downloading sai in sa ta. So kamar yadda kuke gani, gashi nan zan iya playing ɗinta. So daga nan zan iya ƙara voice over, sannan zan iya sa music da sauransu. Misali in ina so in sa music, zan latsa ga music nan wurin. Sai in nemo music ɗin da nake so in sanya, ga su nan na cikin wayata ko kuma nasu. So ga waƙar da nake so nan ɗauka, ga ta nan, zan ɗauki wannan waƙar Shakira. Idan ka tashi sai ka sa waƙa. Na cire waƙar ne saboda waƙa idan na sanya ta za ta zama copyright a wannan bidiyon da nake yi. Saboda haka idan ka gama sai ka sa save. Idan kuma nan watermark na wancan application ɗin da ka haɗa ya fito maka, sai ka jawo, sai ka sa crop ɗin nan. Gashi nan inda aka sa crop, sai ka yi cropping bidiyon, ka zaɓa shin a Instagram kake so ka sa ta, a YouTube kake so ka sa ta, ga TikTok kake so ka sa ta, duka dai ga shapes nan, sorry, ga sizes nan an maka. Misali wannan nake so, sai in yi play in ga duk rubutuna ya fito. Shi yasa can na yi rubutun tsakiya ba gefe ba. Saboda in case idan watermark ɗin ya fito nan zaka cire shi. So kun ga nan wani ya fita daga gefe, saboda haka zan canza in sa wannan, sai in sa OK, sai in yi save. Idan kun lura, idan kana son quality mai yawa zaka samu wannan, zaka samu MB mai yawa. Idan kuma kana son ka rage quality, misali kun ga gashi nan daga 40 ya koma 11 MB. Sai ka downloading, zai ta downloading har ya koma ya kai 100% ya gama saving. Shikenan ka sauke ta kan wayarka. Ka sa waƙar da kake so ko ka yi magana da kake so, sai ka yi talla. Mostly ana yin wannan bidiyon ne don tallata haja a YouTube ko kuma a WhatsApp ko Instagram ko Facebook da sauransu ko TikTok. So za ka iya yin ka iya wannan bidiyon kai ma don ka riƙa yi ma wasu ka samu kuɗi. Kana iya da farko ka fara yi ma wasu kyauta, ka riƙa ɗauka hotunan sana'ansu da suke sawa ka haɗa musu ka tura musu, za su ji daɗi, za su sa a status ɗinsu. Wani zai gani, su ma wataran za su yi patronizing, wani kuma ya gani zai yi patronizing. Kamar yadda kuke gani nan, gashi nan ta gama saving, kun gani gashi. Ina playing ɗinta. So wannan shine yadda ake haɗa wannan animation video ɗin cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba, ba tare kuma da ka yi wani subscription ba ko wani abu. Akwai softwares da yawa wanda ake yin subscription haka da sauransu. Kuma kun ga duka 46 seconds ne saboda na yi amfani da 8 graphics can wurin yin animation ɗin. So idan kana so ya ƙasa da haka, kana iya amfani da 6, sai ka yi counting 46 divided by 8, ka ga nawa zai baka kowane page. In ya so sai ka yi, ko kuma ka rage delay ɗin wannan, wai duration, sorry, da na sanya, da kuma haɗa delay ɗin da duration da delay. Wannan shine ne zaka haɗa wannan bidiyon. Zaka iya yin ta kamar yadda na gaya maku, kai ma mutane ka samu kuɗi da sauransu. Da farko ka fara yi da kyauta saboda sai ka fara yi nuna mutane cewa kana yin, ka iya, sun ga sun yarda ka ƙware, sannan za su yi patronizing ɗinka. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Sai wani lokacin insha Allah sai mu haɗa wata bidiyon. Kar dai ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi commenting, sannan kuma kar ku manta ku kula da kanku. Na gode, sai wani lokacin Allah ya yarda.